أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune masa godiya bisa aka mana kuma roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka da kuke tare da ni cikin wannan dare, ina muku fatan alkhairi, ina kuma roƙon Allah ya sanya albarka da alkhairi da fahimta cikin wannan zama namu. Allah ya sa kuma ya zamanto sanadiyar shiryar bayan Allah. A gurguje yadda kuka gani, na ba wa wani magani ne. Na ba wani magani wanda ake ce masa Aminu Under 17. Da na ba shi magani, a maimakon ya karɓa, an fahimtar da shi abin da bai sani ba, an masa tambihi, a maimakon ya karɓa kuma sai ya koma yana hauka, yana ta zage-zage. Wato duk zage-zagen da kake yi, so kake yi ka saukar da ni daga kan abin da na gaya ma, ni ma na koma ina zagin ka, sai kuma a rasa wa yake karatu tsakanin ni da kai. Wanda akwai kalmomi da kai ta amfani da su, to wannan kalmomin duk ba zan mayan ma ba, amma dai zan ƙara komar da kai kan maudu, zan ƙara komar da kai kan maudu. Wannan shine abin da zan ma. Kuma gaskiya ma ka burge ni, ka san yadda aka yi ka burge ni, duk da hauka kai da ka zo, amma sai ka nuna saƙona ya ji. Ai wa'insu jahilan kamar yaran prop, ai nunawa suke ba su ji ba. Kaga kai kamata ya mu jinjina ma da haka nuna kaji. Kai da suka ji bugu, suka ji bugu, suka ƙwanƙwasa Alkanawi tun a fejin babarsu, suka ga Alkanawi yana da tauri, kawai sai suka yi mitin suka ce to a ce ma ba a san shi ba gaba ɗaya. Amma sun manta a ɗariƙan ma akwai masu hankali, wanda ranar da jahilin prof ya ce bai san Alkanawi ba, ranar wani kuma ya fahimci suna ta sanadiyar ƙaryar da ya yi. Wallahi ya kira na ya ce yanzu Alkanawi a ce mutumin da zai yi min ƙarya cikin duniya, al'amarin duniya ya yi min ƙarya a wajen irin wannan zan karɓi addini, shi zai gaya min hanyar Allah. Ya ce mun san ka san mutumin nan, kun sha haɗuwa da mutumin nan. Ya ce amma saboda ƙarya ka fito duniya ka ce kai baka san shi ba. To wallahi wannan shine sanadiyar fahimtar sunansa. Da haka kai na jinjina mama duk da zage-zage ka yi, amma zan ƙara tattaro ka ummai da kai kan topic ɗin da na jahiltar da kai game da shi. Abu biyu ne na ma magana a kai baka manta ba, amma na ga na ɗaya kwata-kwata ma baka taɓa shi ba, ko hanyar ma baka yi ba. Shine yadda ka lissafo ka ce tafsiri ya kasu kaso huɗu. Ka ce akwai at-tafsiru bil ma'thur, ka ce shine tafsirul qur'ani bis sunna, ka ce shine tafsirul qur'ani bil qur'an, afwan, haka ka ce. Ka ce wannan shine at-tafsiru bil ma'thur, wai tafsirul qur'ani bil qur'ani, ka ce kashi ɗaya kenan. Sannan ka ce kashi na biyu kuma akwai tafsirul qur'ani bis sunna, ka ce kashi na biyu kenan. Ka ce kashi na uku akwai tafsirul qur'ani bi aqwalis sahaba, sai ka ce kuma kashi na huɗu akwai tafsirul qur'an Bil ra'ayi, sannan ka ce akwai ar-ra'ayul mahmud, akwai ar-ra'ayul mazmum. Wanda jahilcin da kai a nan shine idan an ce at-tafsiru bil ma'thur, guda ukun nan duk suna ciki. Guda ukun nan duk suna ciki. Tafsirul qur'ani bil qur'ani yana ciki, shine na ɗaya. Tafsirul qur'ani bi ahadisir rasul ko bi sunna yana ciki. Sannan tafsirul qur'ani bi aqwalis sahaba yana ciki. Duk wayannan in ka haɗa su sunansa at-tafsiru bil ma'thur. Kai, tafsirul qur'ani bi aqwalit tabi'in mukhtalafun fihi, wa'insu suna sa shi daga cikin at-tafsiru bil ma'thur. Da haka nace ma wannan jahilci kai, nace ma wannan jahilci kai. Akwai wani bayanin ka bayan wannan da kake cewa wai ƙiyasi ma nassi ne, kamar dai irin wancan jahilin na Gombe, kai ma ka sa ƙiyasi daga cikin nassi. Wato duk sanda kuka yi magana rauninku da jahilcinku cikin ilimi bayyana yake. Kaga to wannan gyaran da nema na ga baka motsa ba kwata-kwata, cewa ka ce ai tafsirul qur'ani bil qur'ani shine at-tafsiru bil ma'thur, sannan akwai wani shi ma ka sa shi wanda duk gaba ɗaya ka tattare ka kakkasa su, wannan yake nuna baka karanta ba, kuma ka faɗi ka ƙara maimaitawa, saboda idan mutum ya faɗi ya kuskure ana gane sabaqul lisani ne. Amma ka faɗi kai ta maimaitawa, ta nan ne kawai na fahimci cewa kai jahili ne baka sani ba. Sannan gyaran da nema na biyu, wanda kamata ya yi ka tabbata cewa na biya ma karatu, ka ce son manzan Allah daban, bin manzan Allah daban, haka ka ce. Sai ma ka zarge mu ka ce wai mu muna cewa son manzan Allah shine bin manzan Allah. Ka zarge mu ka ce kuma ba haka ba ne, ƙarya muke yi. To ka kamata yi da na biya ma wannan karatun, kamata yi ka ji tsoron Allah, ka ce eh, abin da Alkanawi ya faɗi na cewa bin manzan Allah shine son manzan Allah, ya kuskurantar da ni ko ya jahiltar da ni, ni da na ce son manzan Allah daban bin manzan Allah daban, gaskiya ya faɗi Alkanawi, shikenan kawai a wuce wajen. Amma da ka ji wuta maganin ya shige ka, sai ka fito kana ta hauka, ka haɗa da zagi da cin mutum. Ni kawai abin da na ce ma cewa ne ma jahili, kuma na ka jahilcin naka. Na ce wannan kalmar ta cewa son manzan Allah daban bin manzan Allah daban, na ce wallahi jahilci ne. Na ce duk duniya waye taɓa faɗin wannan maganar cikin malama? Ka kamata ya ka kawo. Amma kuma na ji ka tashi ba da amsa wai Allah ne ya ce son manzan Allah daban bin manzan Allah daban, wanda zan danna ka, wanda jahilci ka ƙara yi. Sannan kuma ka shiga ka maimaita abin da na maimaita ko abin da na karanto cikin kitabu Shifa na Alqadi Iyad, ka maimaita kuma ka bayyana jahilcinka a wajen, kuma wai kana da awanni ne wai ban fahimci karatun ba. Ba matsala, zan sake biya ma. Allah ya ban lada, zan ƙara biya ma. Ku bari zan sake biya masa. Ya za a yi? Allah ne ya haɗa mu da jahilai. Dole ne jahilan nan mu ringa ba su karatu. Ya zami? Jarrabawa ce. Tunda sun naɗa kansu a malima suna ɓatar da al'umma, to kaga ai bai kamata mu kuma mu shiru ba. Suna halakar da al'umma bisa jahilci. Wanda inda addinin musulunci yana da gata ma irin ku jahilai ai bai kamata ma ku ringa sa baki a cikin addini ba wallahi. Amma addinin ne ba shi da gata, kowane jahili sai ya sa kyamara ya yi surutu. Zan ɗan ƙara biya ma, ba yanda zan yi, ya zan yi? Kawai ka ce kuskure ka yi.
Da kace san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban, amma na ji kana cewa wai Allah ne ya raba. Tsaya in sa ka yanzu ka yi bayani mu ji.
Da ka zo kake mun raddi akwai kurakurai a ciki. Ni da kai da kake ce mun jahili din, za mu ga wane ne jahili. Allah ya haɗa mu da ni da kai a wani page, za mu ga wane ne jahili ni da kai. Alkanawi, Sani Alkanawi, wallahi baka da kunya, kuma ka tabbata baka san manzon Allah.
To.
Wai kana
Tsaya ku ji ya ƙara faɗi abin da yake cewa.
Da ka zo kake mun raddi akwai kurakurai a ciki. Ni da kai da kake ce mun jahili din, za mu ga wane ne jahili. Allah ya haɗa mu da ni da kai a wani page, za mu ga wane ne jahili ni da kai. Alkanawi, Sani Alkanawi, wallahi baka da kunya, kuma ka tabbata baka san manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Wai kana
To, ka ji abin da ya ce. Ya ce karatun da ne akwai kusakurai. Farko abin da ya ce ke. To, ‘yan ɗariƙa ba ka kunya ƙarya. To, kaga muƙaddara abin da ka faɗi cewa karatun da ne akwai kusakurai, kai ka kirayi da abin da ka hango daga gurina a kuskure, ni kuma jahilci na kirayi naka ai, kuma ma ƙarya kake yi. Yanda ka fito kana haushi, kana zage-zage, kana hauka, wallahi da ka ga kusakuran da ka nuna. Kuma ko yanzu ma na gode Allah da haka kiraye su da kusakurai, ni kai naka wallahi jahilci ne, banda jahili Allah ya ba mai buɗe baki ya ce san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. Kai malamin da ya san abin da yake ma, ko haka ne ba ya zo cikin al'ummar da aka ɗora ta akan waɗansu abubuwa da sunan san manzan Allah, aka raba su da koyi da manzan Allah, wai ka zo kana gaya musu wai san manzan Allah daban binsa daban cikin wannan al'ummar. Ko da a ce karatu ne ma, ballantana kuma jahilci ne. Yanda jama'a suke sha'awar saɓan Allah, yanda jama'a ba sa koyi da Annabi Muhammad sallama cikin ɗabi'unsu da aƙidunsu da komai, cikin ibadunsu da komai, kuma suna da awar masoya manzan Allah ne su. Cikin wannan al'umma zaka zo kana wai san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. To wani sako kake so ka isar wa al'umma? San manzan Allah daban, bin manzan Allah daban, wani sako kake so ka isar? Wani saƙo kake so? Kana so ka gaya wa al'umma cewa in dai suna son manzan Allah shi kenan su yi baɗala su su iskancin su su duk abin da suka ga dama, ko da ba su koyi da shi ba? Saƙon da kake isar wa al'umma kenan? Har kuma kana tuhuman mu wai mun ce son manzan Allah shine bin manzan Allah, har kana tuhuman mu kenan wa'ancan tunda ba sa bin sa suna son su, su sun tsira. Ko wanda ma ka rabe ka ce san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban, tsantsatsagwaran jahilci ne wallahi. Kuma banda jahili ba mai cewa haka. Kuma na janyo ma hadisi ƙarar manzan Allah ya raba gaddama, ya ce wa man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil janna. Na ɗora hannunka na haska ma ka gani cikin kitabu shifa. Manzan Allah ya ce duk wanda ya rayar da sunna ta haƙiƙa ya so ni. Rayar da sunna aiki ne. Ya ce kuma duk wanda ya so ni zai kasance tare da ni a cikin aljanna. Manzan Allah nan ya yi hukunci ya faɗi. Raye sunnarsa shine sansa, raye sunna kuma aiki ne. Amma da yake jahili ne kai ka toshe kunnanka game da wannan hadisin da na janyo, kai ta hauka, kai ta zage-zage. To har yanzu dai zan ƙara tsayar da kai akan topic ɗin, shine ba zan biye ma a yi zage-zage ba. Kun ji abin da yake cewa.
Wai karatun nawa akwai kusakurai. To ka ce ma akwai kusakurai, ai an ci riba. Ni naka ca ne jahilci ne kuma na bayyana. Ka ce ma san manzon Allah daban, bin manzon Allah daban, jahilci kai, banda jahili ba mai faɗin haka. Kuma na ce duk duniyan malama ba wanda ya faɗi haka. Jahilai ne suke faɗi irinka, da kuma waɗanda suke so su halakar da al'umma, su ɗora al'umma akan baɗala da saɓan Allah, su fake su ce ai suna son manzon Allah. Su ne suke faɗan irin wannan abu. Amma mai hankali malami ba yanda yake zuwa cikin al'umma ya ringa rabe bin manzon Allah wai da son manzon Allah, ya ce wai kowanne daban-daban ne. Ba mai yi, sai wanda bai san abin da yake ba. Sannan kuma sai ke cewa wai akwai kusakure a karatuna. To me ya hana ka bayyanawa? Na tabbata inda ka san akwai kusakurai, yanda ka fito kana zage-zagen nan ka ji haushi, ba za ka ƙyale ni haka ba. Allah ba za ka ƙyale ni haka ba, na tabbata. Kuma kaddara ma akwai kusakuran, ai an ci riba. Kai naka ca ne jahilci kuma na bayyana, kai kuma ka kiraye nawa da kuskure kuma ka ƙi bayyanawa. Ai kamata ai ka bayyana wa al'umma. Wai sannan kuma wai Allah ya sa wai mu haɗu da shi a wani feji. Alkanawi kake cewa Allah ya sa ka haɗu da shi a wani feji? Alkanawin. To ni ai na fi leda ma sauƙi a social media, na fi ledar da ke kan hanya sauƙi a social media. Ƙarya kake kace kana nema na, kuma ƙarya kake kace baka san inda zaka same ni ba a social media. Ka san inda zaka same ni sarai. Kai ko Prof ya san inda ake samu na, wallahi ya san inda ake samu na. Prof Ibrahim Makari malamin ku ya san inda ake samun Alkanawi, kuma kai ma ka sani. Kuma in ka fito social media kake cewa wai Allah wai ya haɗa ni da kai, ai ka san inda za mu haɗu. Allah ya sa mu dace. Tsaya mu je to nan ku ji jahilcin da ya ƙara tafkawa.
Ta Adam na fara shimfiɗa da shi cewa san annabi daban, koyi da annabi daban. Ai ba ni na faɗa ba, Alƙur'ani ya faɗa, hadisai sun faɗa, ayoyi sun yi magana akan bin manzon Allah.
Da Allah ku ji fa, dan Allah, dan Allah ku ji, dan Allah ku ji. Wato har yanzu dai kalmar dai ba za ka janye ta ba, maimaita ta kake. An ce ma jahilci ce, jahilci kai ka ce wai san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban, kuma kai wa Allah ƙarya. Ka ce wai Alƙur'ani ya faɗa. Ina Alƙur'ani ya ce san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban? A wace aya? A wace aya Allah ya ce san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban? A wace aya Alƙur'ani ya faɗa? A wace aya Alƙur'ani ya faɗa? Wato kalmar jahilcin dai ba za ka dai ka janye ta ba, ba za dai ka janye ta ba, har yanzu kana kanta. Wai Alƙur'ani ya faɗa san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. Ya ƙara faɗi.
Ta Adam na fara shimfiɗa da shi cewa san annabi daban, koyi da annabi daban. Ai ba ni na faɗa ba, Alƙur'ani ya faɗa, hadisai sun faɗa, ayoyi sun yi magana akan bin manzon Allah, ayoyi sun yi magana akan san manzon Allah. Ayoyin da suka yi magana akan bin manzon Allah daban, ayoyin da suka yi magana akan san manzon Allah daban. Me yasa ba a dunkule a cikin ɗaya ba, amma aka rarraba ayoyin akan san manzon Allah?
To, kun ji hujjarsa. Wannan abu ma da kai wallahi jahilci kai. Wannan ma abin da kai wallahi shi ma jahilci ne. Wannan abin shi ma. Da aka ce masa kalma ce ta jahilci, cewa san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. Da aka gaya masa haka, a maimakon ya janye sai ce wai ai Ba shi ne ya faɗa ba, wai Alƙur'ani ne wai ya faɗa. Kai ka zaci cewa aya zai kawo ƙarara inda Allah ya ce son manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. Kai ka zaci aya zai kawo. Wai da ya tashi sai ya ce wai a'a, wai saboda ayoyin da suka yi magana akan son manzan Allah daban, wayanda suka yi magana akan koyi da manzan Allah ko bin manzan Allah daban. Wato don haka tunda daban-daban ne, yanda dai yake faɗi fa, don haka tunda daban-daban ne, to yanzu Allah ya ce san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. Ba shi ya faɗa ba, Allah ne ya faɗi, saboda Allah ya rarrabe. Ka wannan jahilci ne. Yana daga cikin abin da ya kai ku zuwa ga mummunar aƙida ta cewa Shehu Tijjani ya ga manzan Allah ƙuru-ƙuru. Irin wannan jahilcin naka, irin wannan jahilcin naka shi ya kai ku kuka fita da natijar cewa san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. Irin wannan jahilcin naka, kuka ɗau hadisi ɗaya kuka yi imani da shi, kuka bar sauran hadisan da suka zo. Kai ka taɓa ganin an yi magana a kan babi, a cikin babi ba a tattaro hadisan ko ayoyin da suke da alaƙa da babun ba? Kai a ƙa'idar karatu ka taɓa ganin an yi haka? Ko topic ne aka zo yi cikin hadisai sai an yi jam'u a hadisul bab. Illa jahilci kenan da rashin sanin ƙa'idodin karatu. Ko hadisi idan aka zo babi, kafin a tabbatar da wani hukunci sai an yi jam'u a hadisul bab, sai an tattaro hadisan nan da suke da alaƙa da wannan babin, sannan a tabbatar da wani hukunci. Ba a zuwa kawai a ware wani abu, kamar yadda ko ka ware marra'ani fil manami fasirani fil yaqazati, ko ka ware kuka bar marra'ani fil manami faka annama ra'ani fil yaqaza, kuka bar marra'ani fil manami faqad ra'ani fil yaqaza, da wa'insu sauran ruwayat din duk kuka bar su. Wannan jahilcin da kai, kuka ware kuka ce wannan da shi kuka yi imani, kuka bar sauran. Haka kaje ma yayi irin wannan jahilcin. Don haka ai Allah ya ware, tunda Allah ya ware san manzan Allah daban, bin manzan Allah, wato ware wadda Allah ya yi, idan aka zo kenan sai a ce ai san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. To ƙarya kake yi, babu inda Allah ya ware, haɗawa Allah ya yi. Wannan jahilcin ya kai kuka ce ana ganin manzan Allah ƙuru-ƙuru. Ai ka duba ka ga Ibn Hajar da yake malamin hadisi ne, cikakken malamin hadisi Ibn Hajar, da ya zo a cikin Fathul Bari, sharhi na Sahihul Bukhari, da ya zo gurin babu marra annabiya sallallahu alaihi wasallama fil manami, ya janyo wannan hadisin ya kawo shi na marra'ani fil manami fasayarani fil yaqazati. Da ya zo shari sai ce zada Muslim min hazal wajhi aw fa ka'annama ra'ani fil yaqaza, ya ce haka za bi shakki, ya ce wa waqa inda al-Isma'ili fi at-tariq al-madhkur, shi ma ya ƙara ya ta kawo ruwayat. To wannan shine ka'idar karatu. Ba ka zuwa ka tabbatar da wani abu dangane da hadisai ta hanyar ware wa'yansu hadisai ka bar wa'yansu hadisai. Haka ba ka zuwa cikin Alƙur'ani ga ayoyi na da alaka da juna ka ware sannan ka tabbatar da wani hukunci. Warewar da kai yanzu shi ya kai ka zuwa ga kalma ta jahilci, san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. To kafin ka waye taɓa warewa cikin malama, shine fa abin da na tambaye ka a can fa a karatun. Waye ka kawo, waye ce san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban? To waye isa ma ya faɗi haka bayan ga manzan Allah ya ce wa man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil janna. Yace rayar da sunnar tasa shine sansa. Waye to ya isa ma ya tsaya gaddama?
Ai lajtihada ma'a wujudin nassi, ai nassi ne wannan fi mahallin niza. Shi yasa na ce warewar da kai jahilci kai da jahilci kai, kuma wai ka tafi ka zo wai ai Allah ne wai ya ce san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. Ina Allah ya faɗi? Sai ce wai ai saboda ayoyin da suka zo wai suna magana akan san manzan Allah daban, wai ayoyin da suka zo suna magana akan bin manzan Allah daban, da haka Allah ne ya faɗi. Ina Allah ya faɗi ya ce san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban? Wato ku bin manzan Allah kuka tsana ko? Saboda ku ba kwa yi, saboda kada a ga alamar rashin biyayyan manzan Allah tattare da ku ko? Shi yasa kuke so ku kautar da wannan, kawai ku nuna a'a kawai san sa ake yi ko? Don kun san ku ba kwa aiki da sunnonin manzan Allah ɗin ko? Shine kawai fa saƙon. Sun san ba sa aiki da sunnan manzan Allah ɗin, zikiri akwai irin nasu, kai duk wani abu wanda alama ne na sunnan manzan Allah a aikace su an musu nisa, an musu fintinkau. To ƙaƙa wace hanya za su kawo don su wawaitar da hankalin wawaye? Shine to sai su ce ai san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. An ce waye ware ka ka kawo ba aya ba hadisi, saboda kana ƙin koyi da manzan Allah ɗin. To san manzan Allah shine koyi da manzan Allah wallahi, kuma haka yake. Wannan shine magana karatu, shine magana hankali. Amma san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban, hauka ne, jahilci ne, kuma ƙarya kake wa Allah. Ba inda Allah ya ce san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban, ƙarya kake yi. Tsaya mu je kuma nan ku ji abin da yake cewa.
La tal'anhu, kar ka zage shi, kar ka ayyara shi, kar ka aibata shi. Dalili, manzon Allah ya ce duk da ya sha giya kar ka zagan mun shi, kar ka zage shi, fa innahu yuhibbu Allah wa rasula, domin yana so. Gashi dai giya ya sha kuma yana so na. Kai kuma ka ce mutaba'a ita ce so. Ga wani ya sha giya ya bar mutaba'a, amma annabi ya tabbatar da yana son sa duk da ba mutaba'a.
Kaji ko? Kaji wani
Ya zo a cikin Attaura.
Attaura ko?
Wanda ina ganin daga shi ne za
Attaura. Da Attaura ma za ka ma kafa mana hujja. Allah Maɗaukaki sarki ya sa mu dace. Kun ji to ya zo a cikin Attaura. Kai. Wallahi wayannan tantiran jahilai ne wallahi. Ba wai kiyayya ba ce, kawai gaskiyar lamari fa nake faɗi. To wannan hadisin ma da ya kawo jahilci yayi. Wannan hadisin ma da ya kawo jahilci yayi, tsantsatsagwaran jahilci. Za mu ƙara sashe maimaita.
La tal'anhu, kar ka zage shi, kar ka ayyara shi, kar ka aibata shi. Dalili, manzon Allah ya ce duk da ya sha giya kar ka zagan mun shi, kar ka zage shi, fa innahu yuhibbu Allah wa rasula, domin yana so. Gashi dai giya ya sha kuma yana so na. Kai kuma ka ce mutaba'a ita ce so. Ga wani ya sha giya ya bar mutaba'a, amma annabi ya tabbatar da yana son sa duk da ba mutaba'a.
To ka nan tsantsatsagwaran jahilci kai.
Ya zo a cikin Attaura.
Wannan hadisin a'a bar Attawar batta. Wannan tsantsatsagwaran jahilci kai. Wato duk da na baka littafi, na baka feji na karanto, amma ka kasa fahimtar abin da ke cikin littafin. Duk da littafi da na ɗauka, Kitabu Shifa, na haska na karanto, amma da yake jahili ne kai, kwata-kwata baka fahimci abin ma da na baka ba na karatu. Wai ka janyo hadisin da na janyo, wai kake cewa ai ga wani bai yi mutaba'an manzan Allah ba, amma manzan Allah sallama ya ce yana son sa, ya bar mutaba'ar. Kuma hadisin nan cikin Kitabu Shifa ka kawo wannan hadisin, ni kuma na fara karanto shi kafin ka. Amma da yake jahili ne kai, baka san dalilin da ya sa ma Alqadi Iyad ya kawo wannan hadisin ba.
Kai da a matsayin hujja ne a wajen ka, to zan ƙara biya ma karatun yaya zan yi. Da farko ‘yan uwa, wannan hadisin Alƙadi Iyad ya kawo shi ne wujja akan wanda yake son manzan Allah amma akwai tawaya cikin san nasa. Shi ne Alƙadi Iyad fa ya kawo wannan hadisin fa. Yana son manzan Allah amma san manzan Allahnsa tauyayye ne, shi ne fa ya kawo shi fa a matsayin wujja na tauyayye ne soyayyarsa ga manzan Allah. Dan da cikakke ne soyayyarsa da manzan Allah da bai sha giya ba. Shi ne fa dalilin da ya sa fa Alƙadi ya kawo wannan fa hadisin fa. Amma kaga jahili duk da ɗauka da na yi na haska aka gani na karanta masa, duk da aka bai fahimta ba. To tsaya na ƙara karantawa. Ga inda ya janyo hadisin, kuma ni na fara karanto wannan hadisin. Bayan Alƙadi Iyad ya kawo hadisin cewa har izuwa inda ya ce wa man ahya sunnati, dukkanin wanda ya rayar da sunnata faqad ahabbani, ya ce haƙiƙa ya so ni. Rayar da sunnan manzo Allah aiki ne. Manzo Allah ce duk wanda yayi wannan haƙiƙa ya so shi. Yace wa man ahabbani, duk kuma wanda ya so ni, kana ma'i fil janna, zai kasance tare da ni a cikin aljanna. Sai Alqadi Iyad ya ce faman ittasafa bi hadhihi sifati, ya ce duk wanda ya siffanti da wannan siffar, sai ce fa huwa kamilul mahabbati lillahi wa rasulihi, yana da cikakken san Allah da manzan Allah. Bayan ya kawo ma cewa raye sunnan manzan Allah shine san manzan Allah, ya ce to duk wanda ya siffanta da wannan siffar, bayan ya kuma kawo ma wasti'malu sunnatihi wattiba'u aqwalihi wa af'alihi wat ta'addubu bi adabihi fi usrihi wa yusrihi, duk da yake akwai kusakurai gurin karantawa, ma ni ba gyara zan ma wai na larabci ko na rashin iya ma karanta ba, duk na yafe ma wannan, saboda na ga baka fahimci ma karatun ba, na tsaya ma ka fahimci karatun. To bayan duk ya kawo su ayoyi, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni walladhina tabawwa'u ad-dar, duk ya kawo. Bayan ya gama kawo wannan sai ce faman ittasafa bi hadhihi sifati, ya ce duk wanda ya siffanta da wannan siffar fa huwa kamilul mahabbati lillahi wa rasulihi, ya ce yana da cikakken soyayya ga Allah ga manzon Allah. To tsaya ka ji da kyau inda ya kawo wannan hadisin da kai kake karantuwa. Sai ce wa man khalafaha, ka ji da kyau, ya ce duk kuma wanda ya saba mata wannan sifar fi ba'd hadhihi al-umuri, ya ce cikin wani shashi na wa'annan al'amuran, sai ce fa huwa naqisul mahabbati, shi din mai tauyayyen so ne. Wato yana son manzon Allah amma soyayyar tasa tana da naƙasu, tauyayya ce. Sai ce wala ya khruju anismiha, ba kuma ya fita daga sunanta ita soyayyar. Har yanzu yana son manzon Allah ɗin amma akwai naƙasu, yana da tawaya a soyayyar tasa. Sai ya ce ga hujja, sai ce wa daliluhu, dalilin hakan cewa naqisul mahabbati ne, wala yakhriju an ismiha din, sai ce wa daliluhu, dalilinsa, sai ce qauluhu sallallahu alaihi wa sallama, faɗin manzo sallama lillazi haddahu fil khamri. Kaga sai kawo wannan hadisin da kake kawowa, faɗin manzon Allah ga wanda manzon Allah ya masa haddi game da giya, fala'anahu ba'dhum, sai shashin su ya tsine masa. Wa qala, shashin ma ke cewa ma akthara ma yu'tabi, daidai da yake na ji ma nan wajen baka karanto daidai wannan daidai ba, da ka zo sai kawai ka buɗe baki kace ma akthar ma yu'ti, ma yu'ti kace ma yu'ti bihi. Ba na so in ringa muku gyaran larabci saboda karatun ma baka fahimta ba. Ma akthara ma yu'ta bihi ne, saboda yawan da ake zuwa da shi yau da gobe yau da gobe.
Ke mamakin ya yau an kawo ka, gobe an kaka, jiba an kaka, ma aksara ma yi utabihi. So da yawa ma akan zo da shi nan a kawo shi. Faƙala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tal'anhu, ya ce ka daina tsine masa, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, lalle shi yana son Allah da manzon Allah. To da ya zo wannan hadisin fa Alqadi Iyad ya kawo shi ne dalili akan mai san manzon Allah amma yana da tawaya gurin san manzon Allah din, shi yasa ma ya saba manzon Allah ya sha giya. Shine fa abin da Alqadi Iyad har cewa yi wa daliluhu qawluhu sallallahu alaihi wasallam, amma da yake kai jahili ne duk baka gane ba. Sai fa da na haska akan fa sikirin fa nake nunawa dalla dalla na biya. Illa yin magana da jahili kenan, amma da ka tashi sai wai ka zo wai ni kake wa raddi, hadisin ma da ni na janyo. Wai ga wani nan ka ce san manzon Allah sallallahu alaihi shine bin sa, to wannan ya bar mutaba'ar, amma manzon Allah ya ce fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Kuma Alqadi ya kawo shi ne akan naqisul mahabba, mai tauyayye san manzon Allah. Ga wajen kuma mun ce muku jahilai ku ringa jin haushi, kuma a haƙiƙa jahilan ne ku. Gashi wallahi a haƙiƙa jahilan ne, a haƙiƙa jahilan ne su. Ga wajen kaga bayan ya kawo wannan hadisin fa, wa man ahya sunnati faqad ahabbani, manzo Allah ce duk wanda ya rayar da sunna ta haƙiƙa ya so ni. Sai ya ce wa man ahabbani, duk kuma wanda ya so ni, kana ma'i fil janna, ya kasance tare da ni ko zai kasance tare da ni a aljanna. Sai alqadiyar ya ce famanittasafa bi hadhihi sifati, duk wanda ya siffantu da wannan siffar, fa huwa kamilul mahabbati, shi mai cikakken so ne lillahi wa rasulihi, ga Allah ga manzan Allah, yana da cikakken san Allah da manzan Allah. Sai ce wa man khalafaha, duk kuma wanda ya saba mata, fi ba'd hadhihi al-umuri, cikin shashin wa'annan al'amuran, kaga ya saba, bai yi koyi da manzan Allah ba kenan, bai bi manzan Allah a wani wajen na shashin al'amuran da aka faɗi a baya ba. Shine wa man khalafaha, duk wanda ya saba mata fi ba'd hadhihi al-umuri, cikin wani shashi na wa'annan al'amuran, sai ce fa huwa naqisul mahabbati, shi din mai tauyayyen san manzan Allah ne. Yace wala yakhriju, baya fita an ismiha, gabarin sunanta ita soyayyar. Sai ce wa daliluhu qawluhu sallallahu alaihi wasallama, dalilin hakan shine wanda yake naqisul mahabbati din fa, dalilin shine faɗin manzon sallama lillazi haddahu fil khamri, dangane da wanda manzo Allah ya masa haddi game da shan giya. Gashi fala'anahu ba'dhum, sai shashin su ya tsine masa, wa qala, ya ce ma akthara ma yu'ta bihi. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Kaga wannan ya kawo shi ne kan dalilin naqisul mahabbati, fa huwa naqisul mahabbati wa la yakhruju an ismiha, wa daliluhu qawluhu sallallahu alaihi wasallam lilladhi addahu fil khamri. Amma da yake kai jahili ne kai, wai sai ka janyo shi wai a matsayin wai ka neman raddi, ga wani ya saba, kai da kake cewa san manzon Allah daban bin manzon Allah. Ai wannan khalafa fi ba'd hadhihi al-umuri ne, ai fi ba'd hadhihi al-umuri yayi mukhalafa ne, ya sha giya, amma kuma ta wani fannin zaka ga a wani wajen yana bin manzon Allah. Ai shi yasa ma da bai bi manzon Allah gurin shan giyan ba, sai alqadiyar ya ce san nasa tauyayye ne, tauyayye ne san, inda cikakke ne to da nan ma bai yi mukhalafa ba. Shine fa saƙon fa da alqadiyar fa yake so fa ya isar akan wannan hadisin. Amma da yake jahili ne kai ka kawo shi, ai kace wai ai gashi wani nan ai ya ma ban mukhalafar, amma an ce ai ba musulunci ai ya bari ba, inda ya ban oke a wajen ka kai yanzu Allah ya sa mu dace. Ai har yanzu yana da imani.
La tal'anhu, kar ka zage shi, kar ka ayyara shi, kar ka aibata shi. Dalili, manzon Allah ya ce duk da ya sha giya kar ka zagan mun shi, kar ka zage shi, fa innahu yuhibbu Allah wa rasula, domin yana so. Gashi dai giya ya sha kuma yana so na. Kai kuma ka ce mutaba'a ita ce so. Ga wani ya sha giya ya bar mutaba'a, amma annabi ya tabbatar da yana son sa duk da ba mutaba'a.
Kaji wai ba wai mutaba'a babu ita a duk cikin rayuwarsa, babu ko cikin komai ɗinsa babu ita. Ai duk wanda babu wannan mutaba'ar jahili, ai ba shi da imani kenan. Duk wanda ba shi da mutaba'ar kulliyan ba shi da shi, kafiri kenan, ai ba shi da imani kenan ai. Wannan ana gaya ma khalafa fi ba'd hadhihi al-umur ne. Shi ne abin da alqadiyar yake gaya ma. Wai ta wani waje kuke fahimtar karatu ne? Gashi ya ce wa man khalafaha fi ba'd hadhihi al-umuri, sai ce fa huwa naqisul mahabbati, sai ce wala yakhruju an ismiha. Dan ya gaya ma har yanzu yana son manzon Allah din, amma khalafa fi ba'd hadhihi al-umur. Sannan sai ce wa daliluhu qawlu sallama lilladhi haddahu fil khamri fala'anahu ba'dhum wa qala ma akthara ma yu'ta bihi, faqala an-nabi sallama la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Ina baka karatu kyauta. To wannan hadisin da ka kawo, alqadiyar ya kawo shi ne cikin mutumin da yana son manzon Allah din, amma saboda babu biyayya gurin shan giyan nan, khalafa fi ba'd hadhihi al-umuri kenan. Shi yasa sai ya ambace shi da naqisul mahabbati. Amma da ya zo gurin wanda ke bin manzon Allah cikin komai, sai ya ce famani tasafa bi hadhihi sifati fa huwa kamilul mahabbati lillahi wa rasulihi. Shi yasa wato da Allah ku je ku yi karatu, wala kuna halakar da al'umma. Duk wanda ka zo ka ce masa san manzon Allah daban, bin manzon Allah daban, ka halakar da shi. Shi yasa wannan kuma jahilci ne kawai ka fito ka ce ka yi kuskure. Da haka yanzu ma zan ɗan yi ma talhisin abin. Zan ɗan yi ma talhisin abin. Abin da na ƙara maimaita ma a nan shine, na ga gurin da na ce ka yi jahilci, ka ce wai a tafsiru bil ma'thur shine tafsirul qur'ani bil qur'ani, ɗaya kenan. Ɗaya kenan. Sannan ka ce bayan shi kuma akwai tafsirul qur'ani bis sunna, wai biyu kenan. Sannan ka ce bayan wannan kuma na uku wai akwai tafsirul qur'ani bi aqwalis sahaba, uku kenan, wanda har yanzu kana ɗaya. Jahilcin ka yasa ka ce kana uku, amma har yanzu kana na ɗaya ne, har yanzu a na ɗaya kake. Shine tafsirul qur'ani bil qur'ani, shine tafsirul qur'ani bis sunna, shine tafsirul qur'ani bi aqwalis sahaba. Bi aqwalit tabi'ina ne ma mukhtalafun fihi, saboda wa'ansu malaman suka ce a'a, ba za a sa shi a cikin at-tafsir bil ma'thur ba, saboda suka ce tabi'ai sun yawaita daga Isra'iliyat, sun yi ruwayat daga Ahlul kitabi, dan haka suka ce to ba za a sa shi daga cikin at-tafsir bil ma'thur ba. To kaga wannan duk kana kashi na ɗaya ne, jahilcin ka ya kai ne ai kace kana na uku, sannan ka tafi na huɗu. Wannan na ga ko taɓa ba kai ba, kuma kamata yi ka ce ka gode da Alkanawi ya gyara ma, ya biya ma karatu. Sannan kuma ka ce wai Allah da manzan Allah su ne suka ce san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. Wala ƙarya kai wa Allah. Ba inda Allah ya ce san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. Ƙarya kake yi, jahilci ne kai ka. Kuma tun a nan na yi ma tahaddi, wani malami ne ya faɗi ka zo ka haska wajen ka nuna, babu. Jahilci ne kawai. An kuma haska ma, an karantar da kai, ka tsaya gaddama. Sannan na ɗau littafi na karanto, na biya ma, a maimakon ka karɓa ka ƙaru, wai sai ka koma kana maimaita hadisin da na karanto.
Wai ni kake wa raddi cewa ai ga wani ya sha giya, ni na ce bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine san sa, to ga wani ya sha giya amma gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana son sa, to ya aka kenan? Kamar ni ne kake wa raddi, bayan kuma jahilcin ka kai ka baka fahimci sababin da yasa alƙadiyar ya kawo wannan hadisin ba. Gashi na nuna ma wannan yana son manzon Allah amma tauyayye ne san nasa, shi yasa ma ya sha giya. Shine wa man khalafa, shine wannan ya ce wa man khalafaha fi ba'd hadhihi al-umuri fa huwa naqisul mahabbati wa la yakhriju an ismiha. Shine fa abin da ya ce, sai ce wa daliluhu qawlu sallama lillazi haddahu fil khamri, sai ya kawo wannan hadisin. Kamar baka fahimtar karatu da ƙwaƙwalwa, sannan wai ka zo ka ƙara maimaita shi wannan. Sannan kuma ka yi min ƙarya, ka ce wai na tsallake shafi nawa, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, wai na tsallake wai shafi ɗaya, shafi biyu, shafi uku. Kai ɗan dariƙa akwai ka da ƙarya, akwai ka da ƙarya gaskiya. Allah ya sa mu dace. Shi ya sa dai wannan hadisin da aka kawo, an kawo shi ne saboda a nuna ma cewa wannan yana son manzon Allah amma akwai tawaya cikin sa, saboda son manzon Allah bi ne. Inda ya bi manzon Allah bai sha giya ba to kamilul mahabbati ne. Amma da yake khalafa fi ba'di hadhihi al-umuri, shi yasa alqadiyar ya kawo shi dalili akan naqisul mahabbati. Har yanzu dai muna ƙara maimaita ma rarrabe san manzan Allah da bin manzan Allah tsantsatsagwaran jahilci ne, kuma wannan ba da kafa ne ga masu saɓan Allah, buɗe ƙofar halaka ne ga waɗanda suke fakewa su saɓa manzan Allah su ce ai suna son sa. Shi yasa za ga duk waɗansu waɗanda suke fasikai da kaza duk a gindinku suke, saboda yadda kuke nuna musu in dai suna son manzan Allah su tsula tsiyarsu kawai, soyayya daban bi daban. Nan jahilci ne, kuma zagin da kai duk an yafe ma, amma dai ka tsaya kan topic ɗin. Wannan ma na yi ma gyara. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye ka. Zan ɗan sa number waya. In kuma za ka iya ka bugo da Allah ka bugo. Ga number waya na, in za ka iya ka bugo ka bugo, tunda ka ce kana nema na, ka bugo dan Allah. Dan Allah ka bugo ka ga yadda zan yi da kai, dan Allah. Ka bugo ka ga yadda ake, dan Allah. Wallahi sai na baka magani, ka bugo. Amma ba ka je kana iyo a gefe ba. Kuma na ce ko da ke ai kai kafi masu wancan shi mara tarbiyyar, dan kai haka kan tanka ma, haka kan nuna kaji. Amma na ga wato ka firgice gaskiya, ka firgice, na ga zage-zage kai ta yi, ka bugi can ka bugi can. Wannan kuma yadda na gaya ma dai jahilci kai a ciki gaskiya. Ba wani abu ba ne kai na zo a gani, jahilci ka ƙara maimaitawa. Allah ya shirye ka. Ne ba na so na fita daga cikin gaɓar karatun ne, amma wannan bidiyon da ka sa wai wani wai yayi kira na yi neman nasiha, ka ce wani ɗan bid'a ɗan ɗariƙa ya kira, to ya za ka yi min nasiha bayan na ce mutum jahili, na bayyana jahilcinsa, to kai min nasiha a me kenan? Kada in ce ma jahili kenan, to waye ce kai jahilcin? Waye ce ka ce san manzon Allah daban bin manzon Allah daban? To ai wannan da ka gani ɗan ɗariƙa ne. Ɗan ɗariƙa ne dama. A oke so kake ɗan ɗariƙa ya ji daɗi an ce ma jahili ko? Ai ko da jahilcin ka yi a fahimtarsa to shi ba zai yadda a ce ma jahili ba. Mu ne da yan kai jahilci wallahi sai mun ce jahilci kai, gobe ka duba. Saboda in mu muku gyara ba kwa karɓa. Gashi ma yanzu na yi ma gyara, a maimakon ka karɓa ka yi girman kai, ka tsaya kana ta ihu, kana ta hauka, kana ta zage-zage. Wannan kalmar da kace san manzon Allah daban bin manzon Allah daban, jahilci kai, ka yadda mana. Sannan yanzu ka ƙara jefa kanka rami, ka ce wai Allah da manzansa ne suka faɗi. Ina Allah ya ce san manzon Allah daban bin manzon Allah daban? Wai saboda ayoyin da aka yi bayani akan san manzon Allah daban, ayoyin da Wannan jahilcin ya kai ku zuwa ga tabbatar da ana ganin manzo Allah ƙuru-ƙuru, saboda ba ku yi jam'u a hadisul bab ba. Amma ka duba cikin Fathul Bari, Ibn Hajar yanda yayi Sahihul Bukhari fa yake wa sharhi, fa marra an fil manami fa sayrani fil yaqazati. Amma da yake ya san ka'ida ta ilimi, sai da ya ɗauko ruwayar Muslim, ya ɗauko ruwayar Ibn Majah, ya ɗauko ruwayar Abu Awana, ya ɗauko ruwayat. Shine ka'ida. Haka to in ka zo a ayoyi ba ka tabbatar da wani abu sai dai in jahili ne kai, sai ka tattara su duka sai ka fitar da natija. Amma ka ce wai an ware wannan daban wannan daban a wani karatu, jahilcin nan naku yana ƙara bayyana fa. To bayan kai wani malami ne to ya zo ya wawware, tunda ai sun karanta ayoyin. Shi ne fa abin da muka tambaye ka, wani malami ne ya faɗi abin da ka faɗi, zo ka faɗi kawai fa. Da tuna an ma wuce wajen da ka ƙarar da ni. Ga malamin da ya ce san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. Shikenan sai in ce oke, gaskiya ne, ni ne ban fahimta ba, ka ƙarar da ni. Amma ka ƙi ka kawo malamin da ya faɗi, wai ka ce Allah ne ya faɗi. Kai ka zaci cewa aya za ka kaga inda Allah ya ce san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. Wai sai ka tafi tun da ayoyin wa'annan an rabe, wa'annan an rabe, kenan daban-daban ne. Ka ji jahili. Allah ya sa mu dace. Shi yasa ga number waya nan nasa. Shi yasa wala ban so na kula ka ba Allah, saboda bana son yin mu'amala da jahili. Bana son yin mu'amala da jahili sai ya bata mutane lokaci. Abin da yasa na haska kama haka saboda na yi surutun ka yayi yawa. Surutun ka yayi yawa shi yasa. Kuma a ɗariƙa irin wannan surutan da ɓaɓatu shine karatun a ɗariƙa, shi yasa na ɗan haska ka. Da haka ka kiyaye wannan hadisin da ka kawo na mai shan giya ɗin nan, alƙadiyar ya kawo shi ne dalili akan naqisul mahabbati. Ko kana da matsala ne a idan ka baka gani ne, dalili ne akan naqisul mahabbati, wanda yake son manzan Allah amma ga wani waje bai bi manzan Allah ba, ya sha giya, shi yasa soyayya tasa ta kasance tauyayya, ya kiraye shi da naqisul mahabbati. Gashi kuma littafi a hannunka ka kasa ganewa. Idan kuma an ce ma jahili ka ji haushi, amma ga littafi a hannunka ƙararrafa alƙadiyar bayani ya fa, ko ɗan firamare ma zai ma iya gane fa bayanin fa. A ciki ma yana ƙara tabbatar ma da bin manzan Allah shine san manzan Allah dan a cikin abin ma daga karanto fa. Tunda ya kama wani gashi yana son manzan Allah amma akwai tawaya dan bai bi manzan Allah ba a wannan wajen. Shine wa man khalafaha fi ba'd hadhihi al-umuri fa huwa naqisul mahabbati wala yakhriju an ismiha. Saboda shan giya ba kafirci ba ne, amma imani ne tauyayye, imanin yana da tawaya. Shine fa abin da alƙadi ya tafi yake nunawa. Kuna ba mu wahala wallahi. Ga ku jahilai amma ku je ku ta ihu. Har yanzu ban ga wanda ya kira ba. Gaskiya ban ga kiran. Oke, gaskiya ne bai shigo ba, bai shigo ba. Na ga dalilin da yasa bai shigo ba. Shine fa abin da alƙadi iyar fa yake nunawa. Kuna ba mu wahala wallahi. La kuna ba mu wahala. Eh, ga waɗansu duk sun kirawo, ku tsaya mu duba mu gani. Lahi sun mata lahi, kuna ba mu wahala wallahi. Assalamu alaikum. Gashi na buɗe yanzu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Usman.
Ya Shek, barka da dare.
Ya gida, ya ibada, ya wajen?
To alhamdulillah ya shiga ƙoƙari ya ijtihadi kuma.
Alhamdulillah, Malam Usman.
Ya shek, Allah saka da alkhairi.
Amin, Malam Usman.
Adala. Wato ya shek, ban yi tunanin amma tafiya ta ɗariƙar Tijjaniya akwai wani mutum ɗaya da sunan malinta ba, wallahi wanda abu fata ya fi shi hankali ba, ban sani ba sai yanzu. Wato duk da hauka na Abul Fatahi, baka taɓa ko da wasa an faɗi magana a kan shi biyo ta layin ba. Asali ma janyo shi ake na kuɓuce yana cewa shi bai san ka ba. Kuma ba shi ɗaya ba, duk su Ibrahim Magari, su Sharif Saleh, duk sun san waɗannan abubuwan. Ko da ba za su iya zuwa ba, wai idan su ƙarfin su zuwa, kuma ba wai dan ba sa zuwa, amma dai in an yi abin sun ji sun bar shi haka ba su iya. To amma abin takaici ga wannan, waɗanda suke da'awar malanta ɗariƙa suna da renin wayo kullum da suke yi wa mutanensu, kuma sun daɗe suna waiwaitar da tunaninsu kai abin da suka san babu mashiga, ba za su yi hannu ba, sai a faki da cewa duk abin kayi kuskure, ko baka fahimci larabcin ba, ko ka tsallake, ko baka karanta daidai ba, ko kai mai abu ne, ko wani abu dai irin wannan. Lokacin abin nan ina kyautata zaton kafin ma yi har sai da sanarwa ta gabata a social media, kuma da zanka kuma za a maka radina, kuma aka zo aka yi aka saka, kuma kai ka koma baka sa number ba, baka tallata cewa za ka yi raddin da aka yi maka ba. Ka nemi maganar da shi din ba da ya maka raddin akan ya zo ya tanka abin da za ka kawo ba. Sannan baka buɗe littafi ko ɗaya ka karanto abin da yake ba, kawai da molan ka cika ƙoshi har kake kawo kake kafa hujja daga cikin attaura. To wannan ya kamata ya gane, kuma mabiyansu ma na dariƙa su gane, da Allah su dinga ƙarfafa su cewa al'amura irin wannan in za su yi su daina komawa ɗaki su kashe wayarsu su yi kuma su saka abin. A'a, idan sun cika mazaje kuma so suke a gane da gaske, ko kuma so suke mabiyansu su gane, su dinga insisting da Allah a dinga saka musu number ana kira. Da ya ce Allah zai haɗa ku a wannan, wallahi sai ya bani tausayi, sai ya ban tausayi, saboda bayani ne da ke nuna karaya, bayani ne da ke nuna cewa yana cike da tsoro, yana cikin tashin hankali. Amma a ina ne yake wannan maganar Allah zai haɗa ku a wani shafi? Wanne shafi kenan? Idan shafukanmu ne, wanne ya taɓa zuwa? A wanda ba namu ba ma, misali wanda mutane su suna zuwa Isha FM ya taɓa zuwa, ko kuma lokutan da ake zuwa shafin babu su a baya ko da wasa ya taɓa zuwa? Shine zai zo yana maganar lahada a wani shafi, zai yaudari mabiyansu da cewa me yana neman ka kenan zai same ka. Ai ba haka ba ne. Yanzu ne ya kamata ya bugo. Mutum girma muka dinga yi, mun yi tunanin shine wanda zai fara buga waya a yi ta ta kare, amma ba ya je ya kwanta ba sai karatu ya gudana, kuma kana neman mutum kuma ka je ka yi bacci, ko kuma ma in bata kai ga haka ba, ga lambar wayar nan ai kamar ruwan dare, sai ka ɗauko wayar ka buga, sai a yi ta a kare ta a nan wurin ma yi.
Gaskiya ne.
Ba wannan Allah na tuba har a nade ƙasa, billahi azim ko ta layin nan bai sai biyo ba. Kuma idan ya ce yana yi, ya dinga shiga TikTok ya buɗe layi ya ce ya kira mana idan ya isa. Duniya an waye, an daina wannan shirman banzan da za ku zo ku yi hayaniya a ɗaki ku wani waye. A fitowa za ka yi, fitowa za ka yi, sai yi ta da gaske. Ta shak Allah saka da alkhairi. Ba da wannan mutanen jahilai ne, mayaudara ne, kuma asirin su ke tonuwa. Allah ya ci gaba da tona musu asiri.
Masu rabo a cikin mabiyansu wanda suke saka hankali, Allah sai ya taimake su su gane, su san inda suke yi da su ba gaskiya suke nema ba, kuma jahilci ne batar da su suke, za su kai su ga halaka. Allah ya saka alkhairi ya shek.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam Malam Usman. To akwai da yawa waɗanda suke kira. Kuɗin bari mu ɗauki mutane da suke kira, afuwan da Allah. Akwai wannan bawan Allah ɗin na ga ya jima yana kira. Ni abin ma da ya bani takaici ya ƙara tabbatawa da wannan mutumin jahili ne. Alƙadi Iyad fa da ya kawo wannan hadisin fa gashi kana kallo yana magana ne akan naqisul mahabbati. Yace kuma wa daliluhu qawluhu sallallahu alaihi lillazi haddahu fil khamri. Amma duk da haka wai kake cewa wai ga wani ya ban kaza an ce na san manzon Allah. Allah ka raba mu da jahilci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ranka daɗe Malam Kano.
Na'am Sheikh, ya gida ya ibada?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari ne.
To alhamdulillah Sheikh.
Wato Malam Kano, wani lokaci idan na zaune, wani lokaci ni da iyali na muna sauraron kan kana ce ba yan ɗari kan nan tantirin jahili, shebu ta dariya.
Sheikh, wallahi abin da akwai takaici.
Wato ni ma ai da daga ya fara wannan raddi, she ni ma na rubuta a comment na ce to a sa lambar kira. Shi aka yi kamar ba gani ba.
Ai ka san wani abu, sun san cewa idan suna sa number waya ai sun san ƙaramin aiki na ne in ce zan bugu. Ai sun sani, suna sane.
Wato abin da yasa ina ga shi yana ɗaukan musulunci kamar ɗariƙa. Su a ɗariƙa su ne aka ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani. Kaga shi yana ɗaukan ai annabi ma haka ne kawai in ka so shi to shikenan zaka shiga aljanna. Da haka shi yake ganin ma so daban, a abin nan daban, da'a daban. Kuma ga maganar Imamu Shafi'i mai mahimmanci ma da yake cewa law kana hubbuka sadiqan la ata'atahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ka gani karara ko wannan ka'ida ce ta Ahlus sunna wal jama'a. Duk an yarda cewa da'a abin da ke gaskata so shine da'a ga biyayya. Shikenan magana ta gare.
Hatta ko hatta alqadi Iyad din ma ya kawo wannan baitin. Ta'sul ilaha Tuzhiru hubbahu.
Yawwa, to ka gani.
Haza maqalun fil qiyas badi'u. Law kana hubbuka sadiqan la'ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Shi ma ya kawo wannan baitin. Allah ya sa. Wai ka ji ni abin da ya fi bani takaici ga shi fa shagga, ina jin fa kitabu shifa din fa ya ɗauko yana hannunsa. Alqadi Iyad bayan ya kawo hadisin wa man ahya sunnati faqad ahabbani. Sai ya ce faman ittasafa bi hadhihi sifati fa huwa kamilul mahabbati lillahi wa rasulihi. Sai ya ce wa man khalafaha fi ba'd hadhihi al-umuri fa huwa naqisul mahabbati. Sai ya ce wala yakhriju an ismiha. Sannan sai ya ce wa daliluhu qawlu sallama lilladhi haddahu fil khamri fala'anahu ba'dhum wa qala ma akthara ma yu'ta bihi fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam la tala'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu.
To wallahi ga mala alkawari da kake faɗan da gaskiya su daure su je su yi karatu. Gaskiya inda karatu ya daban, inda suka yi daban.
wallahi
Gani da Allah. Na ji yana karantawa, wallahi jan bakin ma faɗa yake da ita. Kuma ya fito a fusace yana ta zage-zage malam. Na ce to Allah zargi. Na yi shiru abin shi ba kawai da abi.
A wallahi da ya shiru tun da ai ya ƙara tona kansa asiri.
Allah. Eh wallahi ya sake tona ma kansa asiri wallahi. Dama na ta jira na ce na san ba za ka bar shi ba, za ka fito. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Yadda safi mala kawai Allah ya sa.
Amin, jazakumullahu khairan. Allah mutanen nan haka kawai. Dole sai ka zama malami In so kake ka zama malami, ka je kai karatu mana. In so kake ka zama malami, ka je kai karatu mana. Dole haka ake ci da ƙarfi. Hatta wannan ma ce yayi, hatta wannan ma bai ma karanto daidai ba, cayi ma akthar ma yi uti bihi, wallahi abin da ya ce kenan. Haka kawai ta ƙarfi sai ka zama malami. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah.
Na'am dakta, na ga kiran ka yanzu.
Na'am malam, ina wuni, ina gajiya.
Ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah malam. To malam, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi.
Amin, kuma Allah ya saka.
Allah ya tabbatar da mu da ku akan bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Allah ya mana haka.
Amin akramakallah. Wato ni a fahimta ta abin da shi a under 17 ya ɗauka shine kamar yadda kuka yi ishara a farkon karatu cewa wato irin biyayyan da ko irin soyayyar da wacce ba ta amfanar da mutum idan ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to irin shi ne 'yan ɗariƙa suke ɗora mutanensu a kai. Ba soyayya wacce take ta ibada ba wacce za ta amfani mutum, wanda ita lazuminta shine biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda a ƙarƙashin wannan ne shi Alqadi Iyad ya kawo cewa irin wannan soyayyar to idan ta samu naƙasu shine har ma ya kawo wancan hadisin kenan. Shi wannan still yana son Allah, yana son manzon Allah, da ma'anar shi musulmi ne, har yanzu bai fita daga cikin da'irar musulunci ba.
Gaskiya ne.
Domin duk wanda yake ya fita daga da'irar musulunci to wannan makiyin Allah subhanahu wataala ne.
Gaskiya ne.
Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce man kana aduwwul lillahi wa mala'ikatihi wa Jibril wa Mikala, sai Allah ce fa inna Allah aduwwul lil kafirina. To kaga tabbas soyayya wacce take za ta amfani mutum, wacce take ta addini, wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya mana umarni mai masa irin wannan, har ma ya ce ba za mu imani ba sai shi manzo Allah sallallahu alaihi ya fi soyuwa a gare mu fiye da dukiyar mu da 'ya'yan mu da kowa da kowa. To wannan soyayya ce ta ibada, ba wai soyayya ba ce kawai ta wato ainihin ɗabi'a. Soyayya ta ɗabi'a ba za ta amfanar wa mutum ba idan yau manzo Allah sallallahu alaihi shi, domin wato a baffansa Abu Talib, wanda hatta shi Ibrahim Inyas ya faɗa a cikin wato littafinsa na tafsirinsa na Firiya da tafsir, ya tabbatar cewa bai mutu a musulmi ba, kuma tabbas ya mutu a kafiri. Kuma duk wanda ya mutu a kafiri mun san cewa akwai narko na azaba da wanda zai shiga, wanda ma ba zai fita ba har abada. To kaga wannan soyayyar bata amfanar da shi ba, domin soyayya ce yawa manzo sallallahu alaihi soyayya ta ɗabi'a. To yan ɗariƙa ku ji, shehunan ku so suke su ɗora ku akan soyayya ta ɗabi'a, wanda wannan ba za ta amfanar da ku da komai ba a ranar tashi alƙiyama. Soyayyar da kuma maluman sunna suke nuna muku shine soyayyar da lazuminta yana biyo baya ne da biyayya wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda hadisin da malam ya kawo wanda Imam Tirmidhi da wato wasu daga cikin masu ruwaito hadisai sun ruwaito wannan hadisin cewa man ahya sunnati faqad ahabbani, duk wanda ya raya sunnata to haƙiƙa ya so ni. To kaga kenan soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi tana cikin raya sunna, kamar yadda shi manzo Allah din sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa. Za mu iya istinbatin wannan ko za mu iya kiyasi cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Kenan idan kuna son Allah subhanahu wa ta'ala to ku bi manzon Allah, da ma'anar in kuka bi manzon Allah kun bi Allah, tunda man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda yayi wa manzon sallallahu alaihi da'a to Allah yayi wa da'a. To kamar Allah yana ce musu ne idan kuna so na to ku bi ni, shine ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kaga kenan wannan akwai sharɗi, akwai kuma jawabu sharɗin, wanda idan ɗaya ya faɗi ɗayan ma ya faɗi. Idan har ba ku cika sharaɗin bin manzon Allah sallallahu alaihi ba to ƙarya kuke yi, ba kwa san Allah. Haka zalika idan ba ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba da ma'anar bi cikakke, to a cikin soyayyar ku akwai naƙasu. Idan kuma ku kuka cakuɗa abubuwan kuma da kafirci, abubuwan da zai wato ainihin kore kuma daga addinin, to maganan kuna son manzo Allah sallallahu alaihi wannan abu ne wanda kuke da awa da baki, ba ku cika lazumin soyayyar ku ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. So wannan shine abin da ake ƙoƙarin a nuna masa. Shi kuma wancan malam dama shi ai wallahi malam akwai wata kalma da tafi jahilci ya kamata a jingina masa, dan abu na sabobi da dama ba ma iya wannan ba, yana faɗin abubuwa wanda dai gashi dai ga irinsa.
Allah subhanahu wa ta'ala ma ya saka muku da alkhairi, ya kuma wato ainihin shiryar da mu gaba ɗaya, ya tabbatar da ku akan abin da Allah yake so kuma yarda da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato kamar yadda dakta ya yi wannan bayani ya sharhi, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma haka yake. Hatta wa'insu littattafan ma na sufaye za ka gani suna tabbatar da abin da dakta ya faɗi. Kamar yanzu in ka duba cikin Ishiriniya, Alfazazi yana cewa huwal Mustafa al-mahabubu, sai ce taba'an wa qurbatan, taqaddasa zatan thumma qabran wa turbatan. Kaga ya ce huwal Mustafa shine abin zaɓi, sai ce al-mahabubu abin so, sai ce taba'an. Kaga abin so taba'an wa qurbatan kuma. Ai Allah ne ya samu dace. Illar magana da jahili kenan wallahi. Ana nuna ma amma baka ganewa. Kuma ga littafi ka ɗauko, mai littafin ya ka hadisi yana nuna ma fa wannan yana da tawaya cikin san manzan Allah ɗin, amma ka rufe ido kai baka gane ba. Haka na tuwa cewa to ga wani nan ya ban mutaba'a ɗin, amma gashi manzan Allah ya ce fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Bayan kuma ya kawo shi ne akan naqisul mahabbati. In an ce muku jahilai kuma ku ji haushi. Kafirta yayi. Kuma bayan ya kawo hadisin ne, bayan ya ce wa man khalafaha fi ba'd hadhihi al-umuri fa huwa naqisul mahabbati, ya ce ma wala yakhriju an ismiha, saboda bai kafirta ba. Khalafa ne fi ba'd hadhihi al-umur. Sannan ya ce wa daliluhu, amma duk aka da yake jahili ne kai baka gane ba. Yace qawlu sallama lilladhi haddahu fil khamri, ya kawo wannan hadisin. Allah ka raba mu da jahilci. Allah shi yasa wannan tona kanka asiri kai. Shi yasa ina ganin zan tashi, shi dai na san ba zai kira ba. Kada wai ya ba ku mamaki ko wai ku yi zaton wai zai kira. Wala ba zai taba kira ba, wallahi ba zai taba kira ba, zai taba kira ba. Shi yasa har yanzu na ƙara maimaita ma, zaman ma da ka ƙara zuwa kai jahilci ka ƙara yi, jahilci ka ƙara yi. Kuma na gaya ma akwai gurin da na haska ka, amma sai ka bar wajen gaba ɗaya. Ka ce a tafsiru bil ma'thur shine tafsirul qur'ani bil qur'ani kawai. Tafsirul qur'ani bi sunna wani kaso ne daban, tafsirul qur'ani bi aqwalis sahaba wani kaso ne daban. Ka wannan jahilci ne. Ku je ku yi karatu, dole sai kun sa baki cikin musulunci. Sannan ka zo ka ce san manzon Allah daban, bin manzon Allah daban. An zo an ce ka malamin da ya taɓa faɗin wannan duk duniya, ka kasa, ka ce wai Allah ne ya faɗi ba kai ba. Ina Allah ya faɗi? Kawai wai sai ka ce ai ayoyin da suke magana akan soyayya daban, ayoyin kuma da suke magana akan biyayya daban. Wannan abin ne ya kai ku zuwa ga tabbatar da mummuna aƙida, ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru ai. Saboda hadisi ne da ke magana akan babi ɗaya. Hadisin nan ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, ba uku ba ne. To a ƙa'ida ta ilimi ba za ka tabbatar da wani hukunci ba game da wannan mas'alar da take cikin wannan babi sai ka yi jam'u a hadisin bab, sai ka yi jam'u a atrafil adilla. Kuma irinsa ne Ibn Hajar ya yi, Sahihul Bukhari ke wa sharhi. Da ya zo ya kawo waye Bukhari marra an fil manami fasirari fil yaqazati, sai ce zada Muslim min hazal waje. Wannan shine ƙa'idar ilimi. Haka ma idan alƙur'ani ne ba ka warewa, jahili ne kai za ka ware, sai ka tattara ayoyin kakaf sannan sai ka ba da hukunci. Amma ka ce wai daban-daban ne wai saboda an ware, wannan ma jahilci ne a ka'idar ilimi. Sannan ga hadisi Alƙadi Iyad ya kawo yana nuna ma wannan fa tauyayyen so ne da shi, wanda yake jahili ne kai baka gane ba, har wani ce min kake ai kaza kaza kaza. Allah ya samu dace. Mu ne mun haska al'umma irin ku, saboda ba don kowa, saboda kada ku cutar da su. Shi yasa duk wanda ya ce ma san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban, wallahi jahili ne kuma ƙarya yake yi.
Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.